Dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa a Najeriya waɗanda suke da alaƙa da tsaro da tattalin arziki. A inda a cikin wannan shiri za mu ji cewa shahararren ɗan bindiga Bello Turji, wanda ya lashe takobin, zai kai hare-hare a ainihin wasu sassa na wasu ƙauyuka matuƙar ba a saki abokinsa ba, wanda shi abokin nasa da aka kama wato shine ake zargi da kashe sarkin Gobir. To ƙarshe dai gwamnatin jihar Zamfara ta tsorata da Bello Turji, inda ta nemi gwamnatin tarayya ta kawo ta ɗauki a ainihin yaƙi Bello Turji. Kun ji fa abu mai kama da mafarki ko mai kama da drama. Allah ya kama na gyara. Muhimmin abu na biyu, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lafto bashi daga Bankin Duniya. A cewar Bankin Duniya ɗin, an ba wa Najeriya bashi ne saboda Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya cika sharaɗi na a bashi bashin sakamakon cire tallafin man fetur, kamar yadda za mu ji bayanin filla-filla a rahoton BBC Hausa. Muhimmin abu na uku, jawabin mutanen ƙauye waɗanda na ƙaramar hukumar Silame waɗanda aka je aka yi musu ruwan wuta, inda muka yi shiri a baya akai Alfurkan, muka gabatar muku da maganganun sojojin Najeriya da gwamnan Sokoto waɗanda suka yi ikirarin cewa an kashe su ne bisa kuskure. Aka dawo aka ce sun ɓoye 'yan ta'adda ne su suka ja kansu, irin yaren mutanen Isra'ila, wato irin abin da Daniel Hagari yake fitowa ya faɗa da shi kansa Netanyahu, irinsa aka faɗi, aka ce wai waɗanda da dai sauran maganganu da aka dinga faɗi masu cin karo da juna. To yau za mu ji bayani daga su mutanen ƙauyen waɗanda suka musanta samuwar wani ɗan ta'adda a cikin garin, aslan ba su san wani laifi suka aikata ba kai musu wancan hari, kamar yadda za mu ji bayani filla-filla a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. DW Hausa sun wallafa cewa Zamfara ta nemi agajin tarayya bayan Bello Turji ya yi barazanar kaddamar da hare-hare a wasu yankunan jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki mataki kan kasurgumin ɗan bindiga Bello Turji bayan da ya yi barazanar kai hare-hare kan al'ummomin Zamfara da Sokoto. Da yake mayar da martani kan barazanar, mai bawa gwamnan jihar Zamfara shawara kan hulɗa tsakanin hukumomin gwamnati, Dr. Sani Shinkafi, ya yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin gaggawa kan wannan batu. Haka DW Hausa ta wallafa wannan labari, wanda ma'anarsa shine gwamnatin jihar Zamfara ta gajiya, Bello Turji ya fi ƙarfinta. Da haka Bello Turji yana da wata irin runduna da wasu irin makamai masu ban tsoro waɗanda sun gagari gwamnatin jiha har sai an nemi taimako da gwamnatin tarayya. Kamar ka ce ana neman haɗin gwiwar rundunonin sojojin Najeriya na Sokoto da na Kaduna da na Maiduguri da na Ibadan da sauran rundunoni waɗanda suke kunshe da bataliyoyi ɗaiɗai har sama da 150. Kowace bataliya tana da akalla sojoji 300 zuwa 1,000. Duka waɗannan sojojin, bataliyoyi bataliyoyi da rundunoni, sun haɗa da sojoji waɗanda suke a kula da harba makamai, da sojoji waɗanda suke sarrafa tankokin yaƙi, da sojojin sama da na ƙasa da na ruwa, da dukkan sojoji da rukunansu, da haka zalika hukumomin 'yan sanda, duka ana neman haɗin gwiwar su, kamar ka ce ana neman su su jibge a Zamfara domin yin maganin, ko Zamfara da Sokoto domin yin maganin Bello Turji wanda yake a cikin ƙauyen Shinkafi a cikin jihar Zamfara domin yaƙi da shi, saboda Bello Turjin ya zama wani irin Hitler. Bello Turji ɗin ya zama wani irin gagarabadau wanda sai sojoji sun yi haɗin gwiwa. Wataƙila ma ta yiwu a ce sai an gayyato na wasu ƙasashen domin ganin bayansa. Ya ilahi, shin wannan mutunci ne ga Najeriya? Ci gaba ne ga Najeriya? Don haka matsalolin tsaro a Najeriya matsaloli ne da ba za ka iya taƙaice wani gwamna ka ɗora masa laifi kacokan ba, kamar yadda ba za ka ɗora gwamnatin tarayya alhakin abin kacokan ba. A'a, masu ruwa da tsaki da abin daban-daban da mahukunta daban-daban waɗanda aka ɗora alhakin abin, da yawa daga cikinsu suna da manufofinsu, wasu manufofi na siyasa, yayin da wasu suke da manufofi na neman kuɗi. Duka waɗannan ba za ka ayyana takamaimai ka ce waye wannan ba, amma dai akwai waɗanda ake zargi suna sakaci da lamarin tsaro a Najeriya, wanda hakan ne yasa aka kasa kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Masu ba da bayanan sirri daga cikin fararen hula waɗanda ake ta kama a ƙauyuka mabambanta, duka suna da hannu a ciki. Kai uwa uba ma, Faɗa ne da wani lokacin ka iya alakanta shi da wasu ƙasashe waɗanda ke ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, wanda haka yake ƙara gaskata zargin da Janar Abdulrahman Tchiani yake yi na cewa Faransa tana so ta yi amfani da wasu ƙasashe da ke makwabtaka da Nijar domin afka mata. Domin mu kanmu daga cikin gida ga irin matsalolin da muke fama da su na tsaro, waɗanda suka salwantar da sojoji da yawa, suka tarwatsa ƙauyuka da dama. Duka wasu abubuwa ne waɗanda kawai son zuciya shine hana a share waɗannan matsaloli, saboda mai uwa a gindin murhu kaga ai ba cin tuwo gaya. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inda zaka je ka tattauna da mai girma gwamnan jihar Zamfara, zai iya gaya maka cewa akwai wasu mutane da suke bashi matsala. Kamar yadda inda zaka tambayi su kansu jami'an tsaro, za su ce ma akwai wasu mutane da suke ba su matsala. Kamar da inda zaka je ka samu ministan tsaro da dukkan waɗanda ke da alhaki a tsaro a Najeriya, suna iya gaya maka cewa sun so su samar da maslaha, amma wani ya musu taurin kai. Kaga kenan matsalar daga cikin mu take, matsalar daga cikin mu take. Abu mafi kyau shine idan gwamnatin tarayya tana so a daƙile matsalar tsaro, ta fitar da fuska ɗaya da umarni guda ɗaya, shine a daƙile waɗannan 'yan bindiga zuwa lokaci kaza. Idan ba haka ba, tun daga kan ministan tsaro abin da ya ƙasa, kwamishinoni na 'yan sanda da sauran manya-manyan mahukunta na jami'an tsaro, gwamnati ta ba da umarnin cewa awa kaza idan ba a ga bayan waɗannan mutanen ba, za a dakatar da su. Ba na ji in aka yi wannan za ka ga an wato waɗannan abubuwa sun ci gaba da wakana. Su kansu gwamnonin a sanya musu tsauraran matakai. Wannan zai taimaka gwamnan da yake sakaci ya cire sakaci. Da haka Najeriya tana buƙatar shugabanni jajirtattu a waɗanda suke da kishi. Ba mu ce babu su ba, kuma suna ƙoƙarin su, suna ta ƙoƙari waɗanda suke ƙoƙarin. To amma suna samun tangarɗa kamar da muka faɗa daga wasu mutane waɗanda ba za ka iya ayyana ka ce takamaiman wane ba ne, amma da za ka tattauna da su suna iya gaya maka, kowa na iya gaya ma da wa yake ƙorafi. Kaga kenan rashin haɗin kai shine matsala. Domin misali, za ka iya samun wani gwamna ya ce ina so a samu tsaro a jihata, amma wane da wane daga cikin mahukuntan tsaro a ƙasar nan sun bani matsala. Da za ka koma wajen su, su ma za su ce mu ma gwamna wane ya ba mu matsala, ya ƙi ya ba da haɗin kai. Sai ka tarar cewa rabuwar kai ita ce sun ƙi haɗuwa akan abu ɗaya wanda zai samar da maslaha. Sai kaga wancan yana da fahimta akasin ta wannan, wannan yana taimakawa wajen abin ya ci gaba da tafiya a baibai. Don haka mu al'ummar arewacin Najeriya muna buƙatar shugabannin da za su haɗa kai su tafi da fuska ɗaya domin magance matsalolin tsaro. Allah muke roƙo da ya taimake mu ya ceci ƙasarmu daga mawuyancin halin da take ciki. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine batun ciwo bashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashin da a wannan halin da ake ciki ita kanta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take kirarin cewa basussukan da aka ciwo a waccan gwamnatin su ne suka gadawa da 'yan Najeriya wahala. Wanda duk waɗanda suka riƙa ba da shawara a cire tallafin fetur irin su Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, in suka zo za su yi martani daga baya suna cewa ne ai tun a baya dama sun faɗa irin bashin da waccan gwamnatin ta riƙa cewa ana ta wato wadaƙa da dukiyar da aka ciyo bashi, dama makomar abin kenan. Don haka yanzu wahalhalun da talaka suke sha wato suna da alaƙa da basussukan da aka ciyo a baya ana ƙoƙarin biya ne. To amma abin mamaki, ita ma gwamnatin sai ta ci gaba da lafto basussukan da ba za ta iya biya ba, sai dai ta gadawa da wata gwamnatin. Duka a ƙarƙashin tsare-tsaren da wato demokuraɗiyyar ƙasashen Turai suka ɗora ƙasashen Afirka a kai, shine ƙoƙarin lazamta musu cin bashi tare da gindaya musu sharuɗan da wataƙila waɗannan sharuɗan ba za su taɓa barin waɗannan mutane da aka gindaya aka ba waɗannan bashi su zauna lafiya ba. To irin wannan bashi dai still shi gwamnatin tarayya take ciyowa. Yanzu haka an karɓo biliyoyin kuɗi, kamar yadda BBC sashen Hausa suka wallafa cewa Bankin Duniya ya danƙawa Najeriya bashin dala biliyan 1.5. Bashin dala biliyan 1.5. Kan in ce dala biliyan 1.5, wani ya ji kawai hankalinsa ya tafi kan biliyan 1.5. Tuna da kalmar da aka faɗa a farko, dala ba naira ba. Dalar Amurka biliyan 1.5 kuɗi ne na hauka masu yawan gaske aka je aka karɓo waɗanda sun wuce tunani. Dala biliyan 1.5 bayan gwamnatin Bola Tinubu ta aiwatar da wasu daga cikin tsare-tsaren tattalin arziki, kamar yadda rahoton Channels Television ya bayyana. Matakin na zuwa ne bayan bankin ya amince da baiwa Najeriya bashi kashi na biyu na jimillar dala biliyan 1.5 kan gyaran tattalin arziki, Reforms of Economic Stabilization to Enable Transformation, da kuma dala biliyan 750 domin ayyukan ci gaba, Development Policy Financial Program. Daga cikin tsare-tsaren da gwamnati ta aiwatar akwai cire tallafin man fetur da kuma bijiro da sabuwar dokar gyaran haraji da ke gaban majalisar dokoki. An raba bashi ne gida biyu zuwa miliyan 750 kowanne, inda ta ranar 2 ga watan Yulin 2024 aka baiwa gwamnatin Najeriya kasan farko, kamar yadda wani kunshin takardu da bankin ya fitar ya nuna. Amma kuma sai a watan Nuwamba aka bata kaso na biyun, saboda sharuɗan bayar da shi na ɗamfare da aiwatar da tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatin ta Bola Tinubu ke yi a yanzu. To in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, idan kun fahimci rahoton BBC, suna nuna muku cewa gwamnatin wato Bankin Duniya ya amince zai ba wa wato gwamnatin Najeriya wannan tallafi, ko mu ce afuwan, wannan bashi na dala biliyan 1.5.
To amma kuma an wato alakanta, wato me zan ce, an ƙayyade wannan bashi da wasu sharuɗa. Na ɗaya, gwamnatin Najeriya ta cire tallafin man fetur. Na biyu, gwamnatin Najeriya ta zo da reforms a cikin tax na Najeriya. Waɗannan canje-canjen da Bola Ahmed Tinubu ya riƙa kawowa, wanda tun gabanin fa a zo kan wannan na ƙarshen, in ku duba cikin wannan tasha tamu ta Abu Aisha NB News, tun a farko, tun farkon fara ta taɓarzar, mun kawo muku shirye-shirye akai da yanda suke ta maganar wasu abubuwa. To amma hankalin mutane bai kai kai ba sai ƙarshe da aka zo da wannan na ƙarshen shine. Amma kafin shi ma akwai wasu reforms da aka samu da waɗanda aka ce za a yi, amma hankalin mutane baya kaiwa. To wannan na ƙarshen shine wanda ya fi tasiri, ya fi girma, shi sa ya yaɗu. Kuma gashi shine kusan sharaɗi na biyu da Bankin Duniya ya gindaya wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ya bata bashi. Sai dai kasancewar ba lokaci guda za ta cika sharaɗin ba gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, sai aka raba bashin gida biyu. Kaso na farko daga cikin biliyan 1.5 za a bata rabi idan ta cire tallafin man fetur. Na biyu, za a cika mata rabin idan ta yi tax reforms wanda ake a ciki yanzu. Wannan sabon tsarin harajin in ta aiwatar ko ta bijiro da shi, to ƙarshe za a cika mata. Ƙarshe ta bijiro da tsarin kuma ta lashe takobin sai ta aiwatar, shine aka bata wannan bashi. Sai dai ban sani ba me yasa aka bata bashin kafin ta zartar zuwa yanzu, ko ko an riga ma an zartar, talakawa ne ba su sani ba. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko ko a'a, gwamnatin tarayya ta yi dabaru ne a ta karɓi bashin tun gabanin ta aiwatar, ƙarshe kuma bai zama dole a aiwatar din ba, shi yasa ta karɓa yanzu. Duka waɗannan amsoshin ita gwamnatin tarayya ita kaɗai za ta iya badawa, sai waɗanda suka bibi abin, suka yi bincike, suka samu cikakkun bayanai a kai. To fa ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan abu ne da kullum ake ta kuka da shi. Dukan wani masanin tattalin arziki in ya zo zai yi kuka ne da matsalolin da muke cikin, zai alakanta da waɗannan basussuka na ƙasashen yamma da ake ta karɓowa. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya kawo mana shugabanci na gari. Allah muke ta roƙo da ya shirye shugabanninmu idan masu shiryuwa ne, idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka mana canji na gari. Allah, mu bayinka ne, kai ka halicce mu, kake saukar da ruwan sama, kake fitar da arziki, baka hana mu ba ya Allah. To amma ka jarrabe mu da wani shugabanci wanda ake ta yi a Najeriya, gashi nan tun daga ainihin wato 1999, daga lokacin da aka fara demokuraɗiyya, shekaru 25 zuwa yanzu, ga irin halin da ake ta shiga. Kullum rayuwa sai dai ta tsada. Duk shugaban da ya zo sai dai je karɓo irin wayannan abubuwa da za su zama mana sanadin wahala. Ya Allah, bayan ka ne muka ji kanmu shekaru 25. Ya Allah, ya Allah, ka fidda mu, kai mai jin addu'a ne ya Ubangiji. Duka komai a hannunka yake, duka arziki naka ne, mulki naka ne, rayuwa taka ce. Ya Allah, ka taimaki Najeriya, ka kawo mata mafita cikin sauƙi ya Allah. Ya Allah, ka kuɓutar da mu daga hannun azzalumai. Bari mu tafi kan muhimmin abu na gaba kuma na ƙarshe, shine wato korafi da mutanen ƙauye a ƙaramar hukumar Silame, waɗanda aka je aka yi musu hari, ƙauyuka biyu da gidan sama da ɗaya ƙauyen, waɗanda aka kashe mutane. Kuma muka ji wato maganganu suna ta fitowa daga hukumomin tsaro na Najeriya. Sojojin Najeriya sun yi ƙirarin cewa da farko an yi abin ne bisa kuskure, kamar da shi kansa gwamnan Sokoto ya faɗa. Na biyu, sun fito sun ce a wayannan mutane su suke ɓoye 'yan ta'adda, su suka ja kansu saboda suna ɓoye 'yan ta'adda, ma'ana irin abin da Isra'ila take gaya Falastinawa, kun ɓoye 'yan ta'adda a cikin ku. Kwana-kwanan nan Isra'ila sai kai hari akan wani, ina zato asibiti ne suka kai hari, suke kirarin cewa wai a cikin asibitin akwai 'yan ta'adda a ciki, suka kashe mutane ba gaira ba dalili. Hamas suka fito suka ce sun kore dukkan wata tuhuma da Isra'ila take yi na cewa akwai wani mayakin su ko makaminsu a ciki. Babu wani abu mayakin su ko ɗaya a wajen, babu wani makamin su, kawai haka nan san zuciya ne, wayan a kashe su ne. Idan ba haka ba, me zai sa a je a kashe su babu wata hujja ƙarfafa? Lokacin da aka yi hari a Tudun Biri, shi ma abin da ya faru kenan, ci aka yi da ƙarshe an samu kuskure daga hukumar leƙen asiri. Dan me sojojin Najeriya su riƙa aiki da zato bayan ga yaƙini sun ƙyale irin su Bello Turji da ana da yaƙini akwai inda suke? Na'urori sun tabbatar da dukkan location ɗin waɗannan mutanen, ba an kai musu hari ba sa daidai ba, sai a kai hari wani guri da ake zargi, zargi ake yi, zargi ake. Najeriya ba ta da dukkan wasu na'urori ne waɗanda za su tattaro mata bayanai ta tabbatar da location ɗin mutanen da ke wajen, su Lakurawa waɗanda sauransu? Ba shakka akwai lauje cikin naɗi, kuma akwai tuhuma mai ƙarfi game da dalilan da suke sa ake kai hare-hare akan 'yan uwan musulmi na arewacin Najeriya da sunan an sami kuskure. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari mu saurari jawabin mutanen ƙauyen da wannan abu ya ritsa da su, inda za mu je sun faɗi yanda kamar da waccan a cikin shirin da ya gabata Alfurqan ta yi kirarin cewa iyayenta da 'yan uwanta a gabanta mutum uku suka ƙone.
Duka suka sheƙa barzahu. Shi kuma wani ikirarin komai an ƙone a garin. Guraren da aka yi hari ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ba san wani ɗan ta'adda ba, kawai su ma labarin su suke ji an ce sun bullo a wani daji, sai aka zo aka ce a cikin su suke, aka yi musu ruwan wuta aka halaka su ba tare sun je sun gani ba. Daga cikin maganganun da sojojin Najeriya suka faɗi na tafka da warwara akwai ikirarin cewa da wato su waɗannan mutane Lakurawa suna cikin su, da aka yi harin bama baman Lakurawan ne ya tashi ya kashe su. Duka dai babu wata amsa takamaimai wacce aka ba da wacce take tabbatar da gaskiyar al'amarin da ya faru. Da wannan ne muke ƙara kai kuka ga Allah, ya Allah ka taimaki al'ummar mu, ka taimaka mata, bata da ƙarfi, ka kawo mata jagoranci na gari. Ya Ubangiji, idan shugabannin masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su, idan ba masu shiryuwa ba ne ba, ya Allah ka kawar da su ta hanyar da kaga ta dace. Kai mai iko ne akan komai, komai naka ne, kai ke da rayukan bayi, kai kake da arziki, kai kake da mulki, duka abubuwan da suke gudana babu abin da zai faru sai abin da ka so. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ya Allah, muna neman kaddarawarka da ƙudurarka, ya jabbarar samawati wal ard, ka kawo mana canji a Najeriya, ka kawo mana shugabanni masu jin kai. Idan waɗannan za su gyara, Allah ka sa su gyara, in ba za su gyara ba, ya Allah ka gaggauta kawar da su, ka kawo mana waɗanda za su zama mana rahama da jin kai, waɗanda za su tausaya mana, su kiyaye rayukanmu, su kiyaye dukiyoyinmu, su kiyaye tattalin arzikinmu, ya rabbal alamin.
Komi ga jikina. Komi, duk wanda a gidan ga da mace da namiji, in kana da tuha ga jikinka ɗarme suna ka hita da su, in baka da injin dirkake su, baka da wani abu wanda za ka sheko ka ɗauka. Gaba ɗaya da sun ka sako mana wuta ba su yi niyyar su bar mu kowa koko kazar da shi ka kallo gidan ga ba mu ba. Ko ba mu san wani abu wanda a wani laifi tsakaninmu da mu da su ba. Ba mu sani ba, ba mu sani ba, don ba mu dai aji ɓarawo, ba mu tare da Hillani, dukkan muna Hausawa muke, ba mu da wata ƙabila tare da mu. Duk da Lakurawan da aka cewa wallahi mu dai gudan mu duk bai cewa ya ga inda suke ko ya san inda suke ko ya gane su ga ido. Muna dai jin labarin an ce suna towa cikin dajin ga. Zargi ko guda da ka sani ba mu da wani wanda abu wanda kuma mu duk da awo aka yi auna in hoda in mi in muna da koda danko na ƙwarai na halbin wani a auna a duba a gani. Duk da danko na ƙwarai wallahi mallam ba mu da shi gidan ga wani wanda aka ca makami na na faɗa da wani ko mu zalunta wani mu kawo nan ko mu tarbi wani hannu biyu mu ce mu adana shi ya
In kamar yiwu abin da ba daidai ba a ce kun ɓoye shi.
Mun tona mun ɓoye shi, ba mu da shi.
Gaskiya.
Duk garin ga kuma a bincika a jiya mun ba da umarni. Duk wanda aka bincika ko a auna a gani shi muna da wani abu wanda muka ɓoyewa nan cikin gidan ga, ba mu da shi. Wallahi abin ga dai sun yi muna dai zalunci kawai sun riske mu. Ba mu san hawa ba, ba mu san jiɗa ba, ba mu da wani laifi tsakanin mu da mu da su.
Allah ka sawwaƙa ba.
Amin don Annabi.
Ku yi ta haƙuri, Allah ka sawwaƙa.
Da dukiyoyinmu sun kashe, ba mu da wani laifi tsakaninmu, da iyalanmu sun kashe. Kaga wani nan an ka ɗauke shi, kaga ganyen da an ka ɗauke shi.
Wannan wurin.
Eh, wallahi dattijo abin da ya bari ɗa shidda su ya bari, ɗa shidda ya bari duniya. Sun Banza wallahi babu wani laifi.
Ɗa shidda.
Cikin wuta ta kama shi na faɗan shi ceci rai ne, shi ceci dukiyar da shi ke riƙe da ita. Wallahi nan sun ka buge shi. Ɗan jakan da ya taho banye da ɗan maraƙin da shika kiwo suna ya sheƙo shi raba, kaga inda danga take. Kula ta hai 300 nan cikin danga ga wadda ta canye da wuta. Banda maraƙi, banda jakkai. Duk nan walla sun ka mutu cikin wuta an ka ɗauke su. Sannan nan ɗakunan ga namu, dukiyar da a ciki Allah ɗaya sani ta mata, ɗaki nawa? Ɗaki, kaga ɗaki biyu, ɗaki uku can, kaga na huɗu, kaga na biyar, kaga na shidda, ɗaki bakwai na nan jere, babu abin da an ka hissuwa, ko zanin ɗarmu wallahi ba mu hissuwa ba. Ko zanin ɗarmu ranka ya daɗe wallahi ba mu hishe shi nan ba. Duk wanda ka gani da tuha nan ga jiki ne suna ya tahe da su da safe. Nan gidan ga bakin abin da nan duk wanda ka ga hida babu mai shi wallahi, ko wallahi ko keso babu mai shi, ko keso.
Yanzu dukan ku dai ƙasa ko kwanci.
Da ƙasa wallahi malla, abin turamen daka ba mu da su, taɓaren daka sun canye, ba mu da su.
Abinci babu.
Abinci babu, wallahi abinci babu. Tukanen duk da ɗauko ma darmomi na na wallahi tukane sun narke gaba ɗaya, wuta sun narke su da wuta. Komi wallahi tun jiya wani mu wallahi in ba ɗan burodin da wani yaro ya kawo mana ba, ba mu san wani abinci wanda mun ka ci ba tun yinin jiya. Wallahi haka muke mallam, Allah ya sani, duk da baƙo ya tona haka nan in ba ruwan sha ba da an ruwa kuma ko su sai mun zo bakin hadama can gangare, shi Alhaji Sahabi tiyaman ya san inda muka ɗaukar ruwa. Ya san inda muka ɗaukar ruwa, wallahi sai mun yi tahiyar awa minti mil guda mu ɗauki ruwa da muka kuma mugun wuri cikin duwatsu.
Don wallahi yanzu nan kai da baka saba da bi wurin nan ba, kakka ɗauko ruwa ka tai ɗaya da ƙafahunka a ce ma ka gangara inda muka shan ruwa, wallahi sai ka tausaya muna. In ba da jaki ba wallahi ko da raƙumi, wallahi wurin nan ba azama buta a ce ka zo wurin nan ka ɗauko ruwan da kaka sha. Ya sani shi Alhaji Sabi, wallahi ba mu da ko ruwan da muka sha. Shi abinci ta batun abinci babu shi. Wallahi ba mu da shi ran kai daɗi. Nan wallahi faɗuwar ban.
Nan wannan ramin.
Ramin da ka gani ba. Nan faɗuwar ban ne. Ba nan faɗuwar ban ne. Ƙarƙashin iccen can ban ne ya faɗa wurin nan. Duk ramin da ka gani. Nan ɗaki na dukiyar da a wurin nan. Wallahi yarinya za a wanki kwanan ga da duk kayanta shekaru shekaru ana tara su, wallahi kaga inda sun ka cuta nan. Buhu babban.
Ga sunan na ga darmomi haka kwan na banga.
Wallahi buhu ya hi uku wanda a cikin har gabaki da kwano da tasa, wallahi duk nan sun ka cuta. Duk ga suna.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba sai ka abin gaba. Ba sai ka buɗe ba. Ba sai ka buɗe ba.
Bana haƙi na son ka ci.
Nan waɗanga haci ne.
Haƙi na a wurin da ka gani. Wallahi haƙi na Allah. Da harawa da haƙi wallahi suna son ka ci. Diba. Diba dukiyar da a wurin.